A ci gaba da aikin taimakon marayu da marasa ƙarfi da gajiyayyu da gidauniyar Ummuna Orphanage ke yi, a ranar Litinin nan da ta gabata, wanda ita ce 24 na watan uku shekara ta 2025, gidauniyar ta Ummuna Orphanage ta tara marayu sama da su 120, inda ta tallafa musu da sutura da kuma kayan abinci, abin da ya haɗa da shinkafa, wake, taliya da dai sauransu, domin wayannan marayu su gabatar da shagulgula na bikin sallah kamar yadda masu iyaye za su gabatar. An gudanar da wannan taro na rabo ne a gidan shugabar wannan gidauniya na Ummuna Orphanage da ke unguwar Kurmin Mashi a cikin garin Kaduna. Taron rabon ya samu halartar da dama daga cikin marayu. Mun halarci wurin. Bayan shugabar wannan gidauniya na Ummuna Orphanage ta kira wayannan marayu ɗaya bayan ɗaya, inda aka raba musu abin da ya sawwaƙa na ɓangaren tufafi da kuma ɓangaren kayan abinci. Mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin wayannan marayu inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan tallafawa da gidauniyar Ummuna Orphanage ke yi akai-akai.
Hauwa Ibrahim.
Malama Hauwa, ke ma kin samu wannan tallafi da aka bada?
Eh.
Me da me aka baki?
An bani wake da garin tuwo.
To yaya kike ji?
Na ji daɗi, na gode sosai.
A matsayin ku na marayu, Akwai kiran da za ku yi dan a waiwayi halin da kuke ciki?
Marayu. Eh, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna.
Khadija Ɗayi.
To Malama Khadija, ke ma kin samu wannan abinci da aka raba?
Eh.
Sosai sosai? To ya kike ji?
Ina jin farin ciki.
Me za ki faɗa ma waɗanda suka jajirce suka ba ku wannan gudunmawa?
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amina Muhammad.
Da wannan tallafi da aka bada ne?
Eh, tabbas.
Eh?
Eh.
To ya kike ji?
Gaskiya ina jin farin ciki sosai kuma mun gode.
Suhailat Adam.
To Suhailat, ke ma kin samu?
Eh.
Me kika samu?
Shinkafa da taliya da atamfa.
To ya kike ji?
Na ji daɗi.
Me za ki faɗa ma waɗanda suka yi wannan ƙoƙari suka ba ku wannan tallafi?
An gode.
Maimuna. Maimuna, anya ya naga kina fushi ne? Hmm? Kina fushi ne? To naga an baki atamfa ko da abinci, ba kya murna ne? To me za ki ce ma waɗanda suka baki? Kin gode? To Hajiya Shehu?
Aisha Shehu. Aisha Shehu.
Aisha Shehu. To ke ma kin samu? Kace shi yasa naga kina ta dariya kenan. Eh? To ya kike ji? Kina murna ko kina jin haushi?
Ina murna. Rukayya Musa.
To Rukayya, ke ma kin samu?
Eh.
Me kika samu?
Shinkafa da taliya da atamfa.
Ye? To ya kike ji?
Daɗi.
To yaushe za ki sa atamfan?
Ran sallah. Zainab Ya'u.
Zainab wane?
Ya'u.
To Malama Zainab, ga ki, me naga an baki ne? Kayan sallah? Me aka baki?
Wake da atamfa.
Da atamfa? To ya kike ji?
Na ji daɗi.
Kin ji daɗi sosai?
Hajara Abdulkarim.
To Hajara Abdulkarim, yaya me aka baki a wannan wuri?
Shinkafa da taliya.
Sai kuma mene?
Sai yadi.
Na ga kada ɗan atamfa ko?
Eh.
To ya kike ji game da wannan tallafi da aka baki?
Na ji daɗi.
Sosai sosai?
Eh.
Za ki ɗinka ki sa da sallah?
Eh.
Daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin membobin wannan ƙungiya na Ummuna Orphanage. A nasu ɓangaren sun nuna farin cikinsu musamman game da yadda wannan gidauniya jajirce kuma take tallafawa marayu a kowane lokaci.
Sunana Fatimata Abubakar Abdul, ni ce PRO. Ai ina jin daɗin wannan al'amari. Ba don komai ba, a yanzu abubuwan masu mana ƙasa. A da, a kowace shugaba ta wannan ƙungiya mukan ba ta dama ta kawo iya marayun gefenta. A da ni karan kankin kaina ina da kusan marayu kusan 200 wanda ni nake kawowa. Amma a yanzu ka duba kwata-kwata ka ga waɗanda muka taimaka ma ba su kai adadin ma na mutum ɗaya ba. To kaga abu yayi ƙasa kenan. Saboda haka muke kiran mutane su sani fa wannan fa abin fa ko gado ce, kullu nafsin aka ce za'iqatul maut, kowanne mai rai zai ɗanɗani mutuwa. Sanda muka fara wannan ƙungiya, wallahi a cikinmu dukkan muna da mazajenmu, amma a yanzu a cikinmu akwai inda matan su rasu. Kamar asalin shugaban malamanmu ta wannan ƙungiya, mijinta ya zo ya rasu, muna cikin wannan abu. Yanzu Allah ya zo ya ɗauki ranta, kaga 'ya'yanta sun zama duka ba uwa ba uba.
To muna da irinsu a cikin waɗannan ƙungiyar namu. Kaga idan ba mun zabure ba mun taimaka musu, mu ma wataran tana kanmu ko yanzu ko an jima. To saboda haka muke kiran masu kuɗinmu daga ciki su taimaka, ba don komai ba, su yi don Allah, su yi don su ma karan kankin kansu.
Ana Amina Bashir. Da farko dai muna ma Malama Suwaiba, Allah ya saka mata da alkhairi. Ta yi ƙoƙari sosai, tana kai mu muna kwatanta abin da take yi ne. Allah ya saka mata da alkhairi. Muna kira ga masu hannu da shuni, masu ɗamara, sarakuna, dukansu, da wanda Allah ya hore mawa zai zo ya ba wa Allah rance, a taimaka ma wa'innan marayu da aka bari. Ga sunan marayu da yawa, amma saboda ƙarancin abin da ake samu ana raba musu, aka ƙara rage yawansu. Muna da su da yawa, amma an rage iya abin da Allah ya sa aka samu shi ake ba su, su tafi suna murna, mu ma muna jin daɗin murnan da suke yi.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin shugabar wannan gidauniya na Ummuna Orphanage, Malama Suwaiba.
Sunana Suwaiba Usman Aliyu, ni ce amiran wannan ƙungiyar. Wannan taro da ka zo ka iske ana yi, taro ne na ƙoƙarin bawa marayu kayan da za su yi azumi da wanda za su yi sallah da shi, abincin da za su yi sallah da shi, da kuma kayan sallah da za su sanya. Shine aka tara su aka ba su. Mun tara su ne mun ba su kayan sallah da kuma abincin da za su yi na sallah. Ai marayun ne kaɗai muke ba, amma tsarin da muke bi shine kowane maraya daga cikin su mun mashi rajista. Wanda rajistar da muka tashi masu, dole yaro ya kawo certificate ɗin mutuwar baban, sannan kuma za a auna jinin shi, a duba a ga blood group ɗin shi, a gani saboda lafiyarsu. Dan ba mun tsara ne ga cewa mun ba su abinci da tufatar da su ba ne kaɗai ko kuma da ilmantar da su, a'a, muna ƙoƙarin ya lafiyarsu suke, mu ga wanne ne yake da matsala. To dukansu muna ƙoƙarin a dubi jinin su a gani, kowane yaro daga cikin su suna da fayil. To fayil ɗin shi shine muke masa amfani da su. Gaskiya ina kiran ga al'umma su taimaka wa marayu. Haƙiƙa in suka taimaka wa marayu, za mu samu sauƙin lalatattu a cikin gari. Dubawa da cewa idan aka kalli yaran da mamansu ta fita a gidan ko kuma suka rabu da mama da baba, za ku ga tarbiyyar shi ta sha bamban da wanda ya rayu da uwa da uba. To shi fa wannan gabaki ɗaya fa bai da baban ne gaba ɗaya. Tarbiyyar nan fa dole ne sai an jajirce a kanta. Kuma shi yaro yana da wani abu, idan fa ka taimaka mashi yana nan yana riƙe da abin, ba sa mancewa. Wani lokaci yaro yana tashi da fushi, me ke kawo mashi fushin shi? Shi yana ganin ba a taimaka mashi, wallahi fushi suke tashi da shi. Amma da zaran ka ja su a jiki, ko baka ba shi komai ba, yaro ka ja shi a jiki daɗi yake ji. Yaro da za ka zo ka ce mashi zo nan za ka tafi makaranta ne, to ka ɗan kama mashi hannun shi ya wuce, za ka ga ya ji daɗi a cikin ran shi. Ko kuma ya dawo makaranta ka ɗan shafa kan shi, zai ji ya ji daɗi a ran shi. Amma ƙyale su da cewa ba su da baba, wallahi yana daga cikin abin da ya sa sai ta ganin kamar kowa ma bai da mutunci, gani suke kamar kowa bai da mutunci. Amma a taimaka wa marayu, a nuna musu 'ya'ya ne daga cikin 'ya'yayenmu, wanda mu ma wata rana za mu tafi mu bar namu 'ya'yan, wanda muna son a duba su. Dubawa da 'ya'yan marayu zai sa a duba na mutum. Ko da 'ya'yan mutum sun girma, yana ganin cewa ai 'ya'yan sun girma, to ai wata rana akwai jikokinka. Aikin da ke kaka kika yi zai iya samun 'ya'yanki, samu 'ya'yan 'ya'yanki, sai a samu mafa kashi uku bakwai, wanda in kai aikin alkhairi zai zo ya same su. Saboda haka ina kira ga al'umma su taimaka wa marayu, su taimaka masu, su sanya su a jiki.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma da sauran ƙungiyoyi. Da fatan za a jajirce na ganin an tallafa wa marayu a duk inda suke. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.